Keɓanta da wani irin alkhairi da fifiko akan sauran al'ummatai duka wanda suka gabata. Shi yasa al-Imam al-Busairi rahmatullahi ta'ala alaihi ke faɗa mana cewa lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusul kunna akramal umami, cewa a lokacin da Allah ya kira wanda yake kiran mu zuwa ga cewa mu bi Allah, ya kira shi da akramur rusul, to mu ma din sai muka zamto wato akramul umam, mafi girma wato na al'ummatai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan duka ba mun same shi da komai ba ne, a'a, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne muka samu. Muna gode ma Allah, muna gode ma Allah, muna gode ma Allah. Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu a wannan littafi tasa mai ɗimbin albarka ya ci gaba da cewa wa aqsama bi hayatihi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi rantsuwa da rayuwarsa. Yake faɗa mana cewa la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Yana ba da labari game da mutanen Annabi Lutu, yake cewa ya Rasulullahi, na rantse da rayuwanka, innahum, lallai su waɗannan mutane na Annabi Lutu, lafi sakratihim ya'mahun, sun kasance suna ɗimuwa a cikin mayansu. To shine wannan yana bayyana mana daraja da kima na Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kuwa a duk cikin halittun Allah ba mu taɓa jin Allah ya rantse da rayuwan wani daga cikin halittansa ba sai Annabi Muhammad. Wannan yana yin ishara ala wani abu, to fa inna ma yadullu ala yani abdaliyatir rasul sallallahu alaihi wasallam ala kulli man siwahu, duk wanda ba annabi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi sa. Yace kuma wa asrihi, hakan nan kuma Allah ya rantse da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wal asr innal insana lafi khusr. To wannan duka fifiko ne na Annabi. Wa waladihi, sannan har wa yau Allah ya yi rantsuwa da garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa la uqsimu bi hadha balad wa anta hillun bi hadha balad. Yake cewa wa a'tahu al-kautsar, hakan nan har wa yau Allah Ubangiji ya bashi al-kautsar. Wato wannan alkautsar ɗin wani irin wato ruwa ne a fadama wanda Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kyautansa, wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi yana yin addu'a kullum, yakan ce ya ku al'umma na, idan kun zo yin alwala ku rinƙa wato cika sofananku. Wato abin da ake cewa sofane, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wajen tafki na za a zo lokacin da zan kori waɗansu mutane, sannan kuma waɗansu mutane zan gane su ba tare da cewa mun yi rayuwa ba, sai saboda yawan a gare ni. Yake cewa zan fa kori waɗansu mutane kuma zan san waɗansu mutane daga cikin al'umma na wanda yake ba wai mun rayu da su ba ne, a'a, wato na san su ne saboda yawan salati. Su kuma al'umman manzon Allah ana tashin su ne da wani irin haske a hannunsu. Shine yake faɗa mana cewa inna ummati yub'asuna gurran muhajjalina min asaril wudu, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Duk wanda ya sami ikon ya tsawaita so ba ne, wato idan ya zo yin alula ya yi isbagul wudu, ya sa alulansa ya kai inda ake so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake irin wannan yana daga cikin alama wanda zan gane al'ummatai na. To shi wannan alkausar ɗin idan aka zo sha, akwai waɗansu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kora. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai mutum ya zo zai sha, wanda yake sahabi ne, na san shi a duniya, na kore shi, sai an kore shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wane fa yana daga cikin al'umma na. Sai a ce ai ya Rasulullahi, baka san abin da suka farar a bayan ka ba ne. To wannan alkausar ɗin duk wanda ya sha sa zai zamto wato babu wani kishi kuma wanda zai ƙara samun shi har abada, saboda albarkacin wannan ruwa da ya sha. To wannan duka fifiko ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wasu daga cikin malamai kamar Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗin cewa wannan alkautsar ɗin da Allah ya magana yana nufin Sayyidatuna Fadima ne, wato salamullahi alaiha. Sayyidatuna Fadima, wato idan ka kalle shi zai baka ma'ana, shi kalma in ka kalle shi da kyau zai baka cewa daga alkasratu ne, wato alkasratu yawa kenan a larabce. To cewa wato Allah ya basa Sayyidatuna Fadima, wanda yake gabaki ɗaya zurriyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbata ne ta a ƙarƙashinta. Ita wannan Sayyidatuna Fadima dai da muka santa mai daraja ɗin nan, mai fifiko, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wata rana ya riƙo hannunta yake tafe da ita. Da yake tafe da ita sai ya ce ala man Arafa hadhihi fa hiya Fadimatu bintu Muhammadin, wa man la ya'rifha fa hiya Fadimatu bintu Muhammadin. Cewa watan nan da kuka ganta, man arafaha faqad arafaha, duk wanda ya santa ya santa, wa man lam ya'rifha fa hiya Fadimatu bintu Muhammadin, wanda bai ko santa ba to ya sani cewa Fadima ce.